Ya shigo Afirka kafin ya shiga Madina. To don me za a zo a ce mana wai sufa suka shigo da addinin musulunci? Wani sufi? Sufi ma ina ya san addinin? Ai shi sufi abin da sani ɗariƙu da shehunnai su ya sani, bai san musulunci ba. Shi za ka ɗariƙun sufaye sun yi nan, musulunci ya yi nan, ba su ma taɓa haɗuwa. Addinin to da ake karɓa daga wanda ya mutu, daga wanda ya mutu ake karɓa fa. Annabi sai da ya mutu ya dawo ya ba su addininsu. Sai da annabi ya mutu da shekara 1000, ka ji shekara 1000 har da 50 da 150, sannan aka haifi wanda ya ce annabi ya zo ya ba shi ɗariƙa. Ta yana suka taɓa haɗuwa? Musulunci bai shi sannan mamaki wata rana wai Ɗahiru Bauchi na mai mama labar gumi da raddi, yana cewa ɗariƙar Ƙadiriya ta shekara 1000 a duniya. To tun da ya shekara 1000 a duniya kenan musulunci ya girme ta. An yi musulunci babu Ƙadiriya, ko ba gaba? Ya ce kuma Tijjaniya tana shekara mai tan. Ya ce Tijjaniya tana shekara mai tan, shekara 200. To kaga ita ba musulunci ya girme ta, an yi musulunci babu ta, ashe ba musuluncin bace. Shekara mai tan, shekara mai tan, musulunci shekara ta nawa? Wai kuma yana alfahari wai a majalisar malamai ta Najeriya ya ƙura Malam Abubakar Gumi. Duk an tara malaman Najeriya, manya-manyan malaman Najeriya, a nan ya ƙura Malam Abubakar Gumi. Yara suna sowa, shehi ya yi kayi, an da da shehi, tun da addinin da shehi yake kan shi shekara ta mai tan. Muku yau addinin mu yana da sama da shekara 1440 da wani abu. Kuku addinin koyo shekara ta mai tan. Haka ina hankali, ina fahimta, ina ganewa. To shine mala ya ce wannan addini namu na musulunci, wa man tashara islamu, musulunci bai yaɗu ba, hadal intishar, wannan yaɗuwa, illa bi juhudi rijali wa nisa'i, sai da ƙoƙarin mazajen shi da matayen shi. Shi yasa lokacin da aka hijira Habasha, aka ga ba maza kawai aka ce da su ba, har da mata. Sannan abu na biyu, ƙaryar da Kabiru Gombe ke yi cewa wai akwai alaƙa tsakanin musulunci da kiristanci, tsohuwar alaƙa. Wai annabi, abin da ke nuna haka, wai annabi ya aiki sahabbai su je ƙasar Habasha, wannan ya nuna alaƙa da ke tsakanin musulunci da kiristanci. Wallahi wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ƙarya yake. Kabiru Gombe ƙarya ya ma Allah, ƙarya ya ma manzan Allah, ƙarya ya ma addinin musulunci. Ba wata alaƙa tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam sarkin Habasha, babu ta wallahi. Kafiri ne kirista, wannan manzan Allah ne ya zo don ya kira zuwa ga bautar Allah. Babban kuma abin da ke nuna haka, da aka tafi ba kawai mafaka aka nema ba, da sun nemi mafaka ce kawai, Allah taimake ka, manzanmu ya gaya mana cewa kai sarki ne adili, don haka mun zo muna neman mafaka, Allah taimake ka, a taimaka mana a bamu mafaka, mutanenmu sun tsangwame mu, sun ƙi mu, sun kashe na kashewa a cikinmu, sun takura mana takurawa, to muna neman mafaka ran kai daɗe. Gaba ɗaya duk cikin abin da muka karanta asira babu maganar neman mafaka. Irin yadda Qurayshawa suka aiko da kyauta don kamun kafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kwandala bai aiko mashi ba, ba abin da ya aiko mashi. Sai da Qurayshawa ma suka zo, sannan aka haɗu fada aka zauna, suka ce ai suna zagin addininka. Ya ce me kuke faɗa game da addinina? Suka ce to ga yadda Allah ya halicci Maryam, ga yadda aka samu cikinta, ga mahaifinta, ga mahaifiyarta.
Sannan Maryam ɗin nan ga yadda ta rayu, ga yadda aka rene ta, ga yadda Allah ya sa ɗa a cikin cikinta ta hanyar busar da mala'ika ya yi a cikin cikinta, ga yadda aka haifi Annabi Isa. Kuma Annabi Isa nan ya zo da tauhidi, ya zo da kaɗaita Allah da bauta. Kaji, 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 kaji. Sannan suka kira shi zuwa ga musulunci, sannan ya musulunta. Ka zo ka ce mana wai akwai kyakkyawar alaƙa, kai ma ka shiga da'awar 'yan interfaith. Dan ɗaya da'awar akwai kuɗi a cikinta. Me yake nema a duniya wanda sanadiyar wa'azi Allah bai baka shi ba? Sai ka je ka ɗauko kwangilar kira zuwa ga haɗa kan addinai. Kuma ga wannan sanda ta Abuja da sunanka, da sunanka take aiki, wanda ba mu samu wani ba a Najeriya mai da'awa wanda aka taɓa ma wannan. A ruta cibiya mai aiki da akan kira zuwa ga addinai da sunan shi sai kai. Kuma ka tashi kai tattaki ka je Vatican ka shiga. Wannan ƙa'ida addinin musulunci bai halatta ga musulmi ya shiga coci. Ka je ka shiga coci ta duniya, cibiyar duniya ta kiristoci, kuma ka zo kana yabansu, kana cewa suna da kyakkyawar alaƙa da musulmi. Wace cin amana ce wannan? Zan samu ku sautin nan ba daɗewa ba, ku ji sautin da ya faɗa cikin minti 18, da kuma littafin da na rubuta na raddi da damƙa mai littafin da na yi don ya gyara, amma sai ya zo nan Katsina yana zagin mu. Wani tukari, wani ne tukari. Ƙaton maƙaryaci, za mu danna shi a kotu. Na ce Allahu akbar. Ina joki da baka san mai kwano ba ne, shi yasa kake barazana da zuwa kotu. Kwarai. Wa'azin da suka zo su yi nama da shan itace ya kasa magana kai ne, sai ya zama kawai dai mai kwano ya tsone masa ido. To kuma yanzu ga da'awar tana ta yaɗuwa, tana ta bazuwa, ma'abutan suna ta bayyana da suna haɗa kan addinai. Kuma ya jawo aya cikin Ƙur'ani ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Wai da ma'anar wannan aya, aya zaman lafiya ce ga musulmi. Ya jawo kuma wata aya a Bible, ita ma ce da wannan ta zaman lafiya ce ga musulmi. Ba ma haka ba, cewa akwai kuma aya kwatankwacinta a cikin Bible. Don girman Allah, akwai kwatankwacin Alkur'ani cikin Bible? Ta Malam Kabiru Gombe abin da ya faɗa kenan. Ya ce akwai kuma kwatankwacin wannan aya a cikin Bible. Bible ba sokakke ne a musulunci. Allah ya soke Bible. Amma ya zo ya ce akwai aya kwatankwacinta, kwatankwacin ta ƙur'ani, kwatankwacinta a cikin Bible. Ya jawo kuma da ya jawo yamma Bible ɗin ma ya mai ƙarya. Don Bible ya ce mutanen da ke son zaman lafiya su ne 'ya'yan Allah na gari. Mutanen da ke son zaman lafiya su ne bayan Allah na gari. Haka turancin yake a Bible. Amma sai ya canza don ɗaya yaudara da cin amana, don ɗaya mai da mutane gidadawa, dabbobi, ba su abin da suke yi ba. Sai ce mutanen da ke son zaman lafiya a cikin mutane su ne bayan Allah na gari. ‘Ya'yan Allah shi Bible ya ce. Don shi a cikin Bible kowa ma ɗan Allah ne. Duk wani kwafi na Bible, ko ina zai yi magana bawa ko mutumin kirki, ce mai kai ɗan Allah. Kuma Malam Kabiru Gombe ya san haka, amma don cin amana ya canza 'ya'yan Allah da sunan bayan Allah na gari. To amma asirin zai tonu, ba za su kai ko'ina ba. In ba a yi hankali ba, watakila in ba ya tuba ba, ya yi ƙarshe irin na Sidi Attahir Sokoto.
Wallahi tallahi sai ya dawo nan gaba yana zagin Izala da 'yan Izala. Wallahi tallahi duk wanda bai da gaskiya Allah ba zai bar shi ba. Kwarai. Ku ji Sidi Attahir, sai da ya dawo yana zagin Izala da 'yan Izala. Ya yawaci ƙasar nan yana faɗin haka. Ya zo kuma watakila bai hankali bai ƙarshen ɗan gungu. Wallahi ƙwarai. Duk wani 'yan Izala ne suka yi tashi irin na Kabiru Gombe. An yi lokacin da in Sidi Attahir bai zo wa'azi ba, a yi wa'azi ba. In Sidi Attahir bai wa'azi ba, a yi wa'azi ba. Ga dai haiba ƙato ne. Sannan ga murya, ga rashin tsoro, ga zaruntaka. Haka Sidi yake. Ko kai awas ya hirgita ka, ka gan shi. Amma da yake ba don Allah aka yi da'awar ba. Sai ga Sidi yana cewa ɗan ɗariƙa ne, sai ga Sidi yana zage 'yan Izala, sai ga Sidi yana cewa duk wanda ya ba Izala ya ƙwace. Mutanen garin nan, wa ya kama ku Izala? Ba mu muka kama ku Izala ba? To na ban Izala, na ƙwace Izala. Oh! Dan gungu sai da ya koma yana muƙabala da 'yan Izala. Ɗan gungu wanda ke kira 'yan ɗariƙa su yi to ya yi muƙabala da su, sai ga shi yana kiran Izala a zo a yi muƙabala. Sun kara da Rabi'u Daura, sun hau kan duro, sun kara akan aƙida Kala Ƙato. To kasa yana da hayaniya da barazana, sai ya zama kamar zai ƙure Malam Rabi'u Daura. Daga nan sai Malam Yusuf Sambo ya taso ya hau mimbari, sai ya karɓar ma Rabi'u Daura, sai ce mun gaba da wannan, kai kuma zo bismillah. To nan ne Malam Yusuf Sambo shi kuma ya zo yana nashi, yana cewa ɗan gungun nan shine kaza, shine kaza, yau ga yadda ya koma. To ina jima Kabiru Gombe tsoron wannan. Wallahi tallahi ina ji tsoron wannan. Haka koma kana ma Kiristoci kara. Kirista ba ma wai ɗan ɗariƙa ba ko ɗan Shi'a wanda ke da 'yan wata alaƙa da addini, wanda wa'yancan suna da nasu addini daban, ka zo yau su kake makara, kana cewa Kirista na gari. Kuma don cin amana wai to ya ce ai Allah ya halatta mana cin abincinsu, kuma ya halatta mana auren 'ya'yansu, don haka musulmi suruki ne ga Kirista, Kirista suruki ne ga musulmi, kamar yadda Allah ya bayanin wannan a cikin Suratul Ma'ida. Sai aka wuce. Wanda ya sani ba inda Allah ya ce musulmi ya ɗauki yashi ɗiyashi ya ba Kirista. Mu Allah ya yarda da mu auri ɗiyansu don mu musuluntar da su, amma mu ba a yadda mu ba su ba. Daga in kace Kirista surukin musulmi ne, kace musulmi surukin Kirista ne, ka nuna kowannen su zai ba wani aure. Sai ya rufa rufa ya wuce, ba wa bayani. Wata cin amana ce wannan. Bayanin da na yake na a wannan wuri cikin 'yan mintuna, daga nan sai aka ɗauki raddi. Sai da aka yi wata 1 da sati 2, kusan wata 2, raddi daga ko'ina, mai kwano kaza, mai kwano kaza. Kuma har yau Allah da iko shi ba wanda ya warware abin da na faɗi. Da na ce Izala ta yi taro ta kira Kiristoci, Kabiru Gombe ya tabbatar da haka bai tabbatar da haka ba? Ya tabbatar da haka. Kuma ikon Allah, in aka ce maka mutum ya ɓace ko ya karkace ya bar hanya, sai Allah ya toshe basira ta yi. Duk hikimar Kabiru Gombe sai ga basira shi ta toshe, ya kasa mai da martani na ilimi.
Malam, Allah ka saka ma alkhairi.
Ya ce ni kuda ne, ya ce ni tukari ne, ya ce ni mai hasada ne, ya ce kaza, ya ce kaza, duk basira ta toshe. Ya ce ya wace ya wace. Ya zawo kuma yana ba Kiristoci da Yahuda ma kariya, laisu sawa'a, ai ba daidai suke ba. Yana so ya ce akwai Kirista na ƙwarai, akwai Wanda ba na ƙwarai ba, akwai ba Yahude na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Nan ba daɗe ba abin nan Katsina. Jinkirin da na yi ban mai da martani ba, don ya ce Malam Habibu Ƙaura ya ce a dakata sai wani wa'azin. To muna jiran wani wa'azin ne don mu tattara bayanan. Dan ya kwana ƙarshen cewa na ce sun yi ta'aziyar Isaka Rabi'u, a nan ya kwana ya ja burki, ya ce sai nan gaba. To har yanzu ban ji shi ba. To wannan daɗewar da aka yi, ina sauraron in tattara bayanan, ya gama hayaniyar shi, mu tattara mu zo mu yi magana a kai. Ba wai shiru muka yi ba, ba shiru muka yi ba, wani ba shiru muka yi ba. Tun da mun bi ta lalama, na rantse da Allah, da Allah ya sa Kabiru Gombe ya yarda mun zauna, kuma Balalau ya yarda mun zauna da Kabiru Gombe, da wallahi ba ku ji wannan magana. Wallahi tallahi da ba za ku ji ta ba. Da sai mu zauna cikin ruhin asiri mu tattauna matsalar, ya gano kuskuren shi a gyara, ba wanda ma ya san an yi wallahi. Tun da wata da watanni, tun Oktoba 2020 nake bibiyar bayan Allah nan mu zo a zauna don wannan babban kuskure da Malam Kabiru Gombe ya tafka. Don da abin da ke ɗauka irin su Khalid Nura na Abuja ba kowa ba ne. Kwarai, ba mai jin shi, bai da tasiri cikin jama'a. Irin su Sani Umar na Kaduna, ba wanda ya san shi, ba wanda yake kulawa da shi. Irin 'yan ɗariƙu, irin 'yan buraza, irin 'yan shi'a masu ɗauke da wannan aƙida ta interfaith, ba wanda ya san su, ba wanda ke jin su, ba su da tasiri. Amma yanzu nan Kabiru Gombe zai yi tari a Gombe, duk Najeriya sai ta ji tarin nan. Yana da tasiri cikin al'umma. Ko mu mun san lokaci ne, mun san lokaci ne, yayi ne ƙwarai. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli shay'in shara, ko wani abu mai kama da wannan. Manzo Allah ce komai yana da lokacin tashen shi. Wanda Allah ya magamdakatar yayi tashi akan sunna ya gode ma Allah, wanda kuma yayi tashi akan bid'a ya halaka. Kwarai, taka mu taron jama'ar ka, fasahar ka, iya maganar ka, wallahi bai ba mu tsoro mutuka ba kan sunna kake ba. In yana kana kan suna sai mu taya ka murna, mu roki Allah maka muwafaka. Ko duk wadacin da yake ta yi ga Balalau, kana tsammanin ka taɓa shugabanmu mu ƙyale ka? Don hara guda ce aka rabawa. Wallahi shi da fadancin, kar ka ƙara kar ka raga. Hadda ya ƙara mai Balalau wai fadilatu Sheikh al-imam. Na ce kaga wanda bai san wa'annan kalmomin da yake furtawa ba, bai kuma san wanda yake furta masu ba. To ku yi haƙuri, lokaci ne irin wa'annan ababen dole su dinga fitowa. Wa man tashara al-islamu hadha al-intishar illa bi juhudi rijalihi wa nisa'i. Wannan musuluncin bai yaɗu ba ya bazu sai da ƙoƙarin mazajen shi da matayen shi. Wanda ja mu ga abin da muka faɗi yanzu. Cewa 'yan ɗariƙa da suke cewa wai musulunci ya yaɗu ta hanyar 'yan ɗariƙu, ƙarya ce. Masu kira zuwa ga haɗa kan addinai maƙaryata ne, macuta ne, mayaudara ne. Shi ya kai mu ga wannan magana. Wa hirsuhum ala nashr alkhairi wa da'wati an-nas ilai fi kulli asrin wa hin, da kuma ƙoƙarin su akan tallata wannan addini. Yau ko wayannan mutane masu kira ga interfaith su suka kashe addinin. A waye gari a cire maka ƙin Kirista. Yanzu mutumin da ya ce ya je Vatican kuma ya je asibiti, akwai wata asibiti kusa da cibiyar Vatican, wai asibiti ana ce mata Mustashfa Atfal Yasuwa. Haka Kabiru Gombe ya faɗi ba. Ya je wata asibiti a Vatican, asibitin ana kiranta Jirajiran Yesu. Yana yaban wannan asibiti da cewa in matan musulmi ta zo haihuwa, za a tambayi mijinta, likita yake so ya duba ta, namiji ko mace? In ya ce mace, to likita ba zai shiga ɗakin ta ba, likita namiji ba zai shiga ɗakin ba. Za a tambaye shi abinci, wani abinci addinin shi ya yadda a bata. In ya faɗi abincin da addinin shi ya yadda a bata, To shi za a bata. Sannan in ta haihu ta samu lafiya, aƙalla za a bata euro 200 don ta je ta ci gaba da renon ɗanta. Don Allah ku gaya mani mai Malam Kabiru Gombe yake neman ya tallata a cikin musulmi da ba da labarin wannan asibitin? Kuma har da cewa wannan ita ce alaƙa tsakanin musulmi da Kirista a ƙasar da ake koyon addinin Kirista. Wannan ita ce alaƙa tsakanin Kiristoci da musulmi a inda ake koyon addinin Kirista. Ya ce kuma ya ga wani babban masallaci wanda gwamnatin ta Kirista ita ba da hilin gina shi. An gina babban masallacin a helkwatar Papa Roma, wanda Europe, duk Europe gaba ɗai ba masallacin da ya kai shi girma. Kuma aka yi tasha biyu, tashar jirgin ƙasa a wannan gefe, tashar bus a wannan gefe. Duk inda kake a Rome, Italy, duk inda kake, sallar juma'a ba ta kucce maka. Za ka samu dama ka zo ka yi sallar juma'a. Me yake so ya ce a nan kuma? Sannan ga taro a wannan masallacin, za a yi taro sai an gaya ma fada Papa Roma za mu yi taro, ko aiko da wakili. Fada Papa Roma in za su yi taro sai sun aiko masallacin, aiko da wakili don su san me muke yi, mu san me suke yi. Yanzu wannan za a ƙyale, wannan za a shiru a kan shi. Waye Kabiru Gombe? Me muke nema a wurin shi? Ya fi zo ya faɗi irin wa'annan maganganu na kira zuwa ga haɗa addinin musulunci, mu ƙyale shi. Kuma asalin abin nan fa kafiri ne ya zo ya kawo ma Izala ziyara. Rochas shi ya kama Izala ziyara, kamar yadda Balalo yake gaya mani. Suka zauna, Malam Kabiru ya gaya mashi ai suna da alaƙa kyakkyawa da Kiristoci. Shi kuma Kabiru Gombe ya gaya mashi alaƙar musulmi da Kiristoci tun zamanin Annabi. Shine Rochas ya kamata a fito a faɗi wannan maganar, ashe asirinsu ne zai tonu. Sai ga cibiyar ma da aka buɗe, yana cewa Balalo yana cikin uwayen cibiyar. Kenan tafiya duk guda ce. Ya za mu yi ƙyale wa'annan mutane? Kuma ka yi magana da mutane, ka kira su ga waya da lallaɓawa da girmamawa da mutuntawa. Ga abin da na ji, Allah gafarta malam. Farko abin da Balalo ya ce mani, to ai musulunci yana girmama Kiristoci. Na ce mashi wallahi alladhi la ilaha ghairu, ba inda Allah ya bi Kirista cikin Qur'ani daga Fatiha har Nasu ko wallahi. Duk Kirista da ga Allah ya yaba, wanda ya bar Kiristanci ne ya zama musulmi, su ne Allah ke yabo. Da tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Kuma dan cin amana da ya ja wannan aya, ga aya tana nuna musulmi ne. Dan a cikin aya Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam. In sun ji ana karanta Qur'ani sai ga suna hawaye. Wanda za a karanta Qur'ani ya hawaye, musulmi ne ko Kirista? Ka sun musulunta, sun musulunta, sun musulunta. Shi yasa suka ce faka tubna ma'a shahidi, sai ya kira aya ki karanta ta gaba ɗaya. Sannan cikin raddin da nema Kabiru Gombe, na ce ya manta da ayyukan ta'addanci da Kiristoci suka yi a ƙasar nan. Rikicin Kaduna, rikicin Yelwan Shendam, rikicin Kafancan, rikicin Kaduna, rikicin Jos. Ko kwanakin nan mun ji irin ayyukan ta'addanci da Kiristoci suka yi ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya a wani ƙauye. Ayyukan ta'addanci so nawa aka samu Kiristoci da makamai, so nawa aka sami suna ayyukan ta'addanci. Amma mu musulmi ko ga Kiristoci nan cikinmu, cikin gidajenmu muna ba su haya, shagunanmu muna ba su haya, ba mu da rikici da su, muna bin ƙa'idar addininmu. Ba inda Kirista ke miƙa ƙafa irin arewa, saboda musulmi ya san addinin shi, addinin shi bai ba shi dama ya tsokana ba, ko jihadi kan ka'ida yake tafiya.
Baka dama ka tsokani wani ko ka ɗauki makami akan wani. To amma wai dan yaudara, wai mu ake ce wai zaman lafiya, zaman lafiya, wai har dan toshewar basira, wai na buga misali 'yan majalisar dattawa musulmi ne zalla? A'a. Kiristoci ne zalla? A'a. Ka ji wai wanda ya san Qur'ani, ya iya tilawa, ya iya jawo ayoyi, wai ya koma hujja ta yi tun da majalisar dattawa ta Najeriya ba kiristoci ba ne zalla, ba musulmi ba ne zalla. To ya wannan ya nuna ana iya taro da kiristoci a tattauna matsalar zaman lafiya.
Wala Allah ka tsare mu da kai.
Don Allah, ina wauta da rashin hankali ya kai ga wannan? Kuma center ka an samu da suna Kabiru Gombe Center for Religious Diversity Artists and it is ko and it is. Waye ce wai wannan suna wai daidai yake da Ahmadu Bello Way, wai da ake sa Ahmadu Bello Way, daidai wannan suna yake da wannan, wai daidai yake da JB Secretariat. Amma su yara suna ta kuwa, suna ta ihu, suna ta kuma ga malamai sun yi shiru, sun san kuma ƙarya ya kai. Duk malamin da a wurin, tun daga Balalau har zuwa Malam Yakubu Musa, har zuwa Pakistan, har zuwa waye waye waye, duk sun san ƙarya ya kai. Matuna tare da su yake, an yi shiru, an ƙyale shi. Sannan cibiyar nan da aka kafa aka samar Kabir Gombe, ga ta na an faɗi manufofinta, ba an ba ɓoye yake ba, ga manufofin cibiyar. Sannan cewa wata ƙungiya ce mai neman ci gaban al'umma, ɓangaren karatu, ɓangaren haƙa rijiyoyi, ɓangaren kaza. Na ce Allahu akbar, jahilcin naka Malam Kabiru ya kai ga wannan. Kafiri baka san matsayin kafiri ba, mutum ne mai wayau, rana guda bai hito zai gwada maka bar addinin ka, sai da ta biyo maka hanyoyi. In tuti'u fariqan min alladhina kafaru min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Kana tsammanin kafiri kawai zai buga maka littattafai miliyoyi a raba, ya haƙa maka rijiyoyi miliyoyi kawai a banza? Ai duk hanyoyi ne. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabu. Ina wayan naka? Wani yake ce man ƙauyancin yayi yawa, wani ba ƙauye ne. Ni ku so aka haife ni, kai na aka haife ka. Wai ni ba ƙauye ne, ƙauyancin ya yawa, rashin sanin addinin ya bayyana. Wani ne ba san addini ba. Kai da yake kira zuwa ga haɗa addini, ba a ce maka baka san addini ba. Sai wanda ke faɗa da wannan ƙauyancin ya yawa, wannan ma bai san ƙasar da yake rayuwa ba, bai san ƙasar da yake rayuwa ba. Kalmomi ga sunan, kowace kalma kana kama shi da laifinta. In ma dannawa kotun ne, ka danna shi kotun. Dama mu ba magana kotu bace, magana hujja ce. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa hirsuhum ala nashr alkhair wa da'wati wa da'wati an-nas ilai fi kulli asrin wa hin, da kwaɗayinsu akan yada alkhairi da kiran mutane zuwa gare shi, fi kulli asrin wa hin, a kowane zamani da kowane lokaci. الرابعة والعشرون: الوقت أنفس ما أنت ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل عليك ما أسهل ما عليك يضيع. Sai magana kula da lokaci. Kula da lokaci wani abu ne mai matuƙar mahimmanci a wannan da'awa, saboda mahimmancin lokaci. Hanya ta goma ta 24: alwaqtu, lokaci, an faso ma unita bi hifdhihi, shine mafi tsadar abubuwan da ake buƙatar kaka kula da shi. Lokaci shine mafi tsadar abubuwan da ake buƙata ka kula da su. Amma kash, wa arahu ashalu ma alayka yadhi'u. Amma ina ganin ba abin da ke da arhar tozartarwa a wurinka irin lokaci. Saboda lokaci yana da kima, yana da matsayi. Muka dubi Alkur'ani mai girma, za mu ga yadda Allah ta rantsuwa da lokaci. Ya rantse da alfijiri, Ya rantse da hantsi, ya rantse da rana, ya rantse da dare, saboda mahimmancin da lokaci yake da shi. Don Allah ya gwada mana mahimmancinsu. Amma mutane da yawa muna sakaci da lokaci. Kuma muka dube da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gwada mana ana ƙwaron mutane game da lokaci. Annabi ya ce ana yaudara, yaudara za mu kira abun, ana ƙwaruwan mutane a cikin abubuwa guda biyu: as-sihhatu wal faragh. As-sihhatu wal faragh. Ana ƙwaruwan mutane cikin lafiya da kuma alfarag. Yanzu jiya ina nan gida, miƙewa tsaye ban iya yi, tsaye wallahi in miƙe ban iyawa saboda ciwon kafa. Ban ɗaki cikin ɗaki na yake, in zanta sai dai rarrafa in shiga. Shekara nawa ne lahiya? Shekara nawa ne lahiya?
Suna da yawa.
To da yawa lokacin da muke da lahiya mukan tozarta wannan lokaci, in ciwo zo mu kasa yi. To yi ƙoƙari lokacin da kake lafiya ƙalau ka yi aiki, don ciwo zai iya zuwa. Lokacin da baka da wani abu gabanka, yi amfani da wannan lokacin ka yi aikin alkhairi, don wani abu zai zo shagaltar da kai nan gaba. To Annabi ya ce abubuwa guda biyun nan suna shagaltar da mu, ana ƙwaro mu a cikinsu: as-sihhatu wal faragh. Lafiya da kasancewa ba wani abu da ke gabanka da zai kare ka ya hana ka yin wani abu, kana da lokaci isasshe. To lokaci abu ne wanda ake kulawa da shi ƙwarai da gaske. Na gaya maku Sufyan Thauri, wani ya zo ya gaishe shi, ya ce alaga malam, barka da kwana. Ci barka ka dai, ya gida, ya iyali, ya yara? Sai ya zara hannun shi ya ce afana Allah wa iyak, lasna min ahli tatwil. To da yawa ma ni irin wannan nikan tuna shi mutu ya bugo man waya, Allah ga ta ya gida, alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ijtihadi, ya ɗalibai, ya fama. To na ji ya ɗaya biyu, to ban ƙara ansa. Har sai ya ce alo malam, kana ji? Sai yana ji. Ba buƙatar duk wayannan jere-jere. Dan ka ce mani ina kwana, lafiya lau, ina yin lafiya lau, ya isa. Bayan sallama sai mu shiga abin da za mu yi. Amma ya gida, ya iyali, ya ijtihadi, ya ƙoƙari, ya ɗalibai, ya abubuwan, an ɓata lokaci ga abin da babu lada. To haka shi ma wani ya ce Hasan Basari ina da magana, sai daga kai nuna rana, ya ce yanzu za ka yi tsaye da wannan tabbata hiya, zan saurare ka. In ku ba za ka yi tsaye da ita ba, to ka bar ni, don za ka ɓata lokaci na ne ga banza. Sai ya ƙyale shi. وقد جاء في حديث ابن عباس عند البخاري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. يا ذو أتكن صحيح البخاري، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي ni'imomi guda biyu ana ƙwaro mutane da yawa a cikinsu: as-sihhatu wal faragh, lafiya da kuma faraga da mutum ke da ita wanda bai da abin da zai shagaltar da shi. Fa'ala talibul ilmi da'i ila Allah azza wa jal an yuhafiza ala alwaqt. Da haka ya zama dole ga ɗalibi mai da'awa ya tsara lokaci, ya kiyaye lokaci, ya mutunta lokaci. Fi lailihi wa nahari, lokacin shi na dare da na yini, wa sirrihi wa jahari, da kuma abubuwan da yake na sirri na ɓoye da wanda suke na bayyane. Fa innal ayyama tasiru sari'an, domin lokuta suna tafiya da sauri. Faman harasa ala waqtihi harasa ala khairin wa balagha almuna. Duk mutumin da ya kwaɗayi wajen mutunta lokacin shi da kiyaye shi, to lallai yana ƙoƙarin samun alkhairi ne, kuma zai kai gaci. Shine wa balagal muna, zai kai ga abin da yake nufi. Wa man farrata Fa innama hiya alhasratu wan nadm. Wanda ko yayi sakaci, to ta dai hasara ce da nadama. Hada wa hada Yahya bin Sharaf, Sharafuddin an-Nawawi, Abu Zakariya. Malaka kawo kisoshin malamai da yawa waɗanda suke kulawa da lokutansu, waɗanda ba su wasa da lokaci. To sai na zaɓi wannan kawai. Ya ce Imamun Nawawi, wanda sunansa Yahya ibn Sharaf, Sharafuddin Annawawi, Abu Zakariya, alkunyarsa kenan. Qala Ibn Attar, Ibn al-Attar ya ce: ذكر لي شيخنا رحمه الله أنه كان لا يضيع له وقت، لا يضيع له وقتا، ko kuma la yadi'u lahu waqtan waqtun, cewa Imamu Nawawi bai taɓa yadda lokacin shi ya wuce ga banza bai amfani da shi ba. La fil laili wala fil nahar, da daddare ko da rana, illa fil ishtighali bil ilm, face ya amfani da wannan a cikin neman ilimi. Duk inda ka gan shi cikin ilimi yake. Hatta fi tariq, har kan hanya, yukarriru, zai ɗauko littafin hadisi da ya rubuto ya ruwaito, ya ta karrarawa, ya ta maimaitawa, wa yutali'u, ya kuma ya dinga nazari, yana mutala'a. Wa annahu da'imun ala dhalika, kuma sai da yayi ya dore akan wannan 6 sinin, shekara 6, duka gan shi daga karatu sai rubutu. Thumma akhadha fi tasnifi, bayan shekara 6 yana research sannan ya fara rubutu. Wal ifadati, ya dinga fa'idantar da matsalolin ilimi ga mutane a cikin littattafai. Wan nasihati, da yin nasiha, wa qawlil haqqi ila akhir ma qal. To haka ya dinga yi. Bari in dawo wajen interpret. Yanzu kun ga Dr. Sani Rijiyar Lemu da shi Malam Kabiru Gombe yake cewa ina suka, kuma gaskiya ne ina suka shi akan hujja, akan dalili. Hadda ce mai wai bin Uthaymin na Afirka. Na ce to wannan bai san kalma Uthaymin mai take nufi ba, bai kuma san ilimin bin Uthaymin ba, Muhammad Salih bin Uthaymin bai san shi ba, sannan bai san ma mai Muhammadu Sani Rijiyar Lemu ya karanto a jami'a ba. Bayan ya yarda da cewa su ba 'yan izala ba ne, tunda ya ce da ina sukar Dr. Sani Rijiyar Lemu, ina sukar Dr. Bashir Ali Umar, ina sukar Dr. Mansur Sokoto, ina sukar wane ne. To yanzu tun da na zo kan izala ina sukan malaman izala. To dan Bahaushe ya ce wawa in kana cin ƙasa ka kiyaye ta curi ta shuri. Kaga da wannan magana ya nuna wa'yancan mutane ne daban bayan izala ba ne, su 'yan izala ne an zo kansu. Can da sun yi shuru an taɓa wa'yanda ba su ba, yanzu tun an taɓa su ba za su yi shuru ba. Kuma ni ne ke ce ma ka san me ƙungiyanci? Ne ke gama haka, na san me ƙungiyanci, sai ga ƙungiyanci ya bayyana a fili. An taɓa wasu bai yi magana ba, shi an taɓa shi da mutanen shi ya yi magana. Wannan menene? Ƙungiyanci ne. To sai ga shi bayan duk wa'annan hayaniya, sai ga wata cibiya a Bayero, cibiyar haɗa kan addinai, ta ba Malam Sani Rijiyar Lemo rubuta littafi akan sarakunan musulmi na Afirka, na yammacin Afirka. Ta ba shi mukami ya karɓa, ta ba shi rubutu ya mata rubutu. Bin Usaimin ɗin Afirka kenan, shi ma ya shiga layin interfaith. Bin Usaimin ko cewa yake yi babu wani addini sai addinin musulunci. Duk wanda ya ji da wani addini wanda ba addinin musulunci bai kafiri ne. Ta yau ga cibiya a BUK Kano ta haɗa kan addinai.
Malam Sani yana aiki tare da su. Dr. Sani Rijiyar Lemu bin Usaimin ɗin Kabiru Gombe a Afirka. Shi kuma gashi yana aiki da ƙungiyar da ke haɗa kai, take kira zuwa ga haɗa kan addinai. To za mu zo kan wannan shi ma insha Allah nan gaba. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.